Sunana Muhammad Usamatu Abbas. An haife ni a nan cikin garin Katsina a unguwar Gambarawa, wanda a nan aka haife ni kuma a nan na tashi har na girma. An haife ni a shekara ta 1989 a wannan unguwar ta Gambarawa, kuma a nan na tashi. Gidan da aka haife ni, kamar yadda yake sananne, a gida ne na karatu da ilimi, ana karantarwa sadda muka taso. Wannan dalilin shi ya sanya muka tun daga gida na fara karatu, haka irin karatu na zaure da kuma karatun allo, wanda dama gidan gida ne na karatun allo da karantarwa ta ilimi kuma. So a nan na fara karatu kafin shiga karatun zamani. Ban shiga karatun zamani ba gaskiya sai bayan lokaci mai tsawo. Sannan daga baya Allah ya kaddara sannan na shiga karatun zamani bayan na sauke Alkur'ani, har ma a sannan na fara hardata Alkur'anin a nan a hannun kakanmu Malam Abbas. A nan na fara, sannan sai ɗaliban shi da suka taso gaban shi wanda suka ci gaba da karantar da mu, da kuma wasu daga cikin yayyenmu wanda suka ci gaba da jibintar lamarin karatunmu har zuwa wannan lokacin. Sannan muka shiga, na shiga karatun zamani, na yi karatun primary, na yi karatun secondary. Sannan bayan nan na je na yi digiri na farko a Jami'ar Musulunci ta Katsina. Bayan na karkare, cikin taimakon Allah a shekara ta 2014 na samu damar ci gaba da karatu a Niyami a Jamhuriyar Nijar, inda a can na yi digiri na biyu. Bayan na karkare hijira a shekara ta 2016, kuma shekara ta 2017 na samu damar ci gaba da digiri na uku, wanda na karkare a shekara ta 2020 bara kenan a watan biyu. Ina karantarwa a Jami'ar Musulunci ta Katsina, Jami'ar Alkalam, a ɓangaren tsangayar General Studies, ban sanya ake ce mashi da Hausa sosai ba. Sannan ina limancin juma'a a masallacin Abubakar Siddiq. Kusan na fara limancin juma'a a masallacin tun tsakanin shekara ta 2012 zuwa 2013. To kuma har zuwa yanzu ina limanci a wannan masallacin na juma'a na Abubakar Siddiq. Sannan sai darussa na kullum kullum, wannan wanda an saba kusan galibi ana karantarwa bayan darussa na bayan magariba a masallatai daban-daban. Kusan a ranakun sati ina ji ranar Asabar kaɗai ce ranar da nakan dan ware saboda wasu hidindimu na rayuwa da kila waccan da karatun ba zai bari ba. To kamar yadda na faɗi, gaskiya gidan da na taso, gidan Allah ya kaddara cikin rahama shi gare ni, na taso a gidan da gida ne na ilimi. Tun daga kakana kusan a gidan malami ne, shahararren malami ne, ana karatun allo sannan kuma ana karatun ilimi, musamman abin da ya shafi fiqihun malikiya da sauransu. So kusan duk wanda ya taso a gidan abin da ya tarar ana yi kenan. So tun daga nan muka fara shiga wannan turbar da akanta aka dora mu, akanta muka taso, dama muka fara karatun. Kuma kusan mun iya cewa tun da muka taso, tarbiyyar da iyayenmu suka ba mu, ba mu samu wata dama ta sakewa ma mu walwala walwala da wata karatu ba. Za ka ga daga makaranta sai ka tai wannan makarantar, ka tai wannan makarantar, ko da yake dai a iya cewa rukuni guda ne, amma dai za ka iske kusan abin da muka yi ta yi kenan. Bayan karkarewa, bayan na fara karatun zamani a wannan a gidanmu, na fara har da Alkur'ani a nan, na ban nan inda na koma wurin wani malami ana ce masa Malam Usman, ana ce mashi Malam Warsh. A wurin shi na ci gaba da har da Alkur'ani. Sannan kuma na yi karatu a wurin yayana. Sannan bayan nan akwai wasu daga cikin waɗanda almajirai ne a gidan, Allah ta'ala ya yi masu albarkar samun ilimi. Duka na yi karatu a hannunsu har zuwa lokacin da na shiga karatun jami'a, na wuce kusan na kai matakin da na fara karatun jami'a. To daga nan kuma sannan musamman dai a wurin mahaifina, a nan ne inda na yi karatu mafi yawa. Kusan na lazumci karatu wurin shi tsawon lokaci, har sai ina ji kusan ƙarshe-ƙarshen karatuna a digiri na farko, sannan ne lokacin da yanayin hidimar karatun da ta zama ta cinye mafi yawan lokacin da dama shine lokacin da ake karatun. To daga sannan ne wannan damar ya zama ta yi man nisa. Amma kusan galibi duk hidimar ta rayuwa mun abin da aka ɗora mu akai kenan, kuma abin da muka yi ta tafiya akan shi kenan. Eh, wallahi nukan Farko dai wannan yana sanyawa in fahimci akwai ƙalubale gabana. Babban ƙalubalen da nake fahimta akwai gabana, dole za ka zauna kila da waɗanda shekarun sun ɗaran manaka, so kaga wannan ya gwada lallai akwai wata ni'ima da Allah ya ma da sai ka yi taka tsantsan. Wanda zai ɗaran maka shekaru kuma lokaci guda a ce ya zo ya zauna gabanka, abin ba ƙarami ba ne ba, al'amarin ba ƙarami ba ne. Ni na gamu da jarabawar da har akwai malamin da ya karantar da ni kuma ina karantar da shi daga baya. So gaskiya irin wannan yanayin zai sanya kam nikan fahimci ji cewa Allah ta'ala ya mini wata ni'ima, amma kuma wannan yana ƙara sawa in fahimci cewa lallai akwai ƙalubale gabana cikin rayuwa, ba ƙaramin aiki ke gabana ba, tunda har irin waɗannan za su zo shiga gabanka, to za ka fahimci girma ya cin maka. Ko da kila shekaru ba su kai sadda za a yi ga wannan ba, to amma dai tabbas girma ya cin maka ta yadda yanzu ka koma mu'amala irin wacce ta ɗaran mata shekarun waɗanda suke gaban ka, duk da cewa shekarun naka kuma ba su ɗaran mana su ba. Mahaifina Malam Usamatu Abbas, kusan babu wani malami da ya karantar da ni da ya yi tasiri cikin rayuwata kamar shi, domin gaskiya babu malamin da na yi karatu a wurin shi kamar shi. So tasirin shi kusan ya ɗaran ma tasirin duk wani wanda ba shi ba, irin tsawon lokacin da aka na lazumta, kuma har yanzu ɗin, har yanzu ba ƙofar ba ta rufe ba, duk da dai ban saba kila irin yadda aka saba karatun a da ba kamar haka ba. Har yanzu kuma lokaci lokaci takan kama wasu damammakin in suka samu kuma in yi wani karatun da kila har yanzu ina da bukatuwa zuwa gare shi, kuma ina buƙata a jagorance ni wurin sanin shi. To gaskiya tasirin shi a cikin rayuwata ya kai matsayin da to kuma dama bayan kallon gashi mahaifi kuma lokaci guda malami. Sannan akwai malami na wanda na yi karatun Alkur'ani wurin shi, wanda na ci gaba da hada Alkur'ani wurin shi. Kusan gaskiya yana cikin malaman da na tasirantu da shi ƙwarai, duk da cewa kuma har yanzu mu'amala tana ci gaba da gudana tsakanina da shi. Nakan yi alfahari da shi sosai domin ƙarfafa gwiwa, domin ko yanzu na zo ina karanta wasu ayoyi nakan hararo a lokacin da nake karatu wurin shi irin yadda yake zaburar da ni, yake shajja'a ni wurin ganin na ƙara himma, na ƙara zabura. Eh, ina da mata biyu, ina da 'ya'ya namiji guda da mata guda biyu. To wallahi babban guri na a rayuwa yanzu bai wuce Allah ta'ala ya ƙarfafa mini gwiwa in ci gaba da rayuwa akan karantar da addini har ya zama ƙarshen rayuwata ba. Kusan gaskiya ba ni da gurin wannan, sannan ina buƙata Allah ya yalwata min cikin rayuwa, saboda kamar yadda na gaya maka yana cikin abin da ke damuna ya zama in ga ɗalibin ilimi cikin wani hali na rayuwa da ƙila ni ba zan iya share mai damuwa ba, ko kuma wani na neman wanda zai share mai damuwa, kuma mai buƙata haka nan yau da kullum. So waɗannan burukan biyu, rayuwa akan ilimi da kuma haɗin koma ga Allah, sannan kuma da damar da zan amfani al'umma da damar da Allah ya bani.